Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da muhimmin abin da ya faru game da yaƙin Rasha da Ukraine a cikin wannan satin. Tun kwanaki 2 da suka gabata zuwa yau, hankalin duniya ya raja akan matakin da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ɗauka a ranar Juma'ar da ta gabata na cewa ƙasar Amurka za ta baiwa Ukraine gudunmawar makaman cluster bomb. Baya ga haka, shugaban ƙasar na Amurka ya aikawa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin sako cewa ƙungiyar tsaro ta NATO ba za ta dakatar da komai da take yi ba, ma'ana tana nan kan bakanta na goyon bayan Ukraine a cikin yaƙuƙuwan da take yi da Rasha. Tsawon watanni ana tafka muhawara a tsakanin hukumomin cikin gida na Amurka akan yiwuwar samar da makaman cluster bomb ga Ukraine. Menene abin da ya janyo kace na ce a cikin wannan zama har ya ɗauki watanni ana wannan tattaunawa tsakanin mahukuntan ƙasar Amurka, tare da tsananin adawar da take tsakanin Amurka da Rasha da kuma tsananin soyayya da lailaito da ƙasar Amurka ke nuna wa Ukraine? Abin da ya janyo hakan shine fiye da ƙasashe 120 ne suka haramta amfani da makamin cluster tun bayan wani gagarumin taro da ƙasashen duniya suka yi akan hakan, a cikin su har da ƙasar Amurka. Kasancewar matakin da aka ɗauka ya saɓawa yarjejeniyar alaƙar ƙasa da ƙasa, facakali ne da dokar da ƙasashe suka haɗu a kai na haramcin amfani da waɗannan makamai, hakan ce ta sa wasu daga cikin mahukuntan ƙasar Amurka ke ganin cewa karya wannan doka ba daidai ba ne. To abin tambaya a nan shine, menene cluster bomb? Cluster bomb, ko ka ce cluster munition, wani irin bam ne da idan aka harba yake fashewa akan iska, ya yi ruwan ɗaruruwan bama-bamai masu wawwatsuwa a filin da aka harba shi, yana lalata sojoji masu yawa tare da tarwatsa motoci da sauran kayan yaƙi. Cluster bomb makami ne mafi hatsari daga cikin makamai da ƙasar Amurka ta mallaka wanda take tutiya da su, kuma ta taɓa amfani da cluster bomb a shekara ta 2001 akan Afghanistan. Haka a shekara ta 2023 lokacin da ta mamaye Iraki ta yi amfani da makamin cluster bomb, wanda hakan ya bayi ga salwantar rayukan da yawa daga cikin fararen hula. To fa saboda hatsarin waɗannan makamai, hakan ce ta sa ƙasashen duniya kusan kimanin 123 suka haɗu akan matsayar hana amfani da waɗannan makamai, musamman kasancewar lokutan da aka jarraba amfani da su hakan ya bayi ga salwantar rayuka da dama, musamman fararen hula waɗanda ba su iya yaƙi ba, ba su da wani jarabawa game da yaƙi, ba su san dabarun yaƙi da yadda za su kare kawunansu ba. To amma duk da haka, duk da irin wannan muhawara da aka tafka, a ƙarshe Biden ya amince da aikawa da Ukraine waɗannan makamai tare da jinye su daga hannun jarin tsaro na ƙasar Amurka. An sanar da haka ne a ranar Juma'an nan da ta gabata. Sai dai kamar yadda muka bayyana muku, shugaba Biden bai samu goyon baya daga dukkanin shugabannin Turai ba. Misali, Rishi Sunak, Firaministan Birtaniya, ya bayyana cewa ƙasar Birtaniya ta sanya hannu akan dokar hana amfani da wannan makami na cluster bomb. A cewarsa, duk da haka za su ci gaba da baiwa Ukraine gudunmawa, amma ba sa goyon bayan amfani da makamin cluster bomb saboda hatsarin da yake tattare da shi.
The UK is signatory to a convention which prohibits
Yake cewa Birtaniya ta saka hannu a takardar yarjejeniyar haramta amfani da makamin cluster bomb tare da rashin goyon bayan amfani da su, kuma za mu ci gaba da aikinmu domin ƙarfafar Ukraine domin yaƙar da'awar mamayar Rasha ta gaira ba dalili ga Ukraine wacce ta saɓa wa ƙa'ida. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Idan muka nazarci wannan batu, za mu ga yadda Biden ya doge ya jajirce akan baiwa Ukraine waɗannan makamai. Menene dalilin sa na tsayawa tsayin daka domin ya ga ƙasar Amurka ta miƙa Ukraine makaman cluster bomb? Kamar yadda masana ke faɗi, bincike ya nuna cewa ƙasar Ukraine ta fuskanci ƙarewar makamai waɗanda take amfani da su sakamakon yaƙin ta da Rasha. Kuma tsawon lokacin da aka ɗauka ana wannan fafatawa, Ukraine ta jarraba makamai daban-daban, amma kuma kullum Rasha tana sama da ita a cikin wannan yaƙi. Ma'ana dai nasara ta fi ga Rasha a cikin wannan yaƙi. A cewar su, Joe Biden yana da masaniyar cewa ƙasar Rasha ta yi amfani da makaman cluster bomb wajen kai hare-hare a kan Ukraine, tare da cewa ita ma Ukraine tana da nata ƙoƙarin, amma kuma bata mallaki makami mai tasiri irin wannan wanda za ta iya tarwatsa sojin Rasha ba. Hakan ce ta sa Amurka take ganin baiwa Ukraine irin waɗannan makaman a wannan lokacin da makaman Ukraine suka yi rauni, harsashin su ya rauni, wanda tarin abin da aka tara musu a baya bai tasiri wajen karya Rasha ba, to babu abin da zai ba wa Ukraine nasara a mahangar Amurka sama da ta ƙarfafi Ukraine ɗin ta hanyar amfani da waɗannan makamai na cluster bomb.
To tambaya anan, menene dalilin da ya sa Rishi Sunak, Prime Minister Birtaniya, bai goyi bayan wannan al'amari ba? Kamar yadda muka faɗi a baya, ya saɓa doka, kuma hakan yana cike da haɗari. A matsayinka na mai hankali, da kanka kana iya gano abin da Rishi yake jin tsoro shine idan har Amurka ta ba Ukraine waɗannan makamai, Ukraine ta jefa su akan sojin Rasha ta mata ɓanna, to hakan na iya fusata Rasha, ita kuma ta jefa makamai masu linzami wanda ita kanta ƙasar Amurka ke matuƙar tsoro tare da shakkar wato ko Rasha ta yi amfani da waɗannan makamai, wanda hakan zai janyo duniya ta ɓarke da yaƙin makaman nukiliya, wanda wannan shine tashi na farko na faɗawar duniya rikici mafi muni wanda ba a taɓa gani ba a wannan duniyar, wanda zai zama wato yaƙin duniya na uku mafi haɗari daga cikin yaƙuƙuwa guda uku da aka yi na yaƙin duniya. Ba shakka wannan abu ne da zai janyo wato ko zai sa dole manya-manyan ƙasashe irin su Birtaniya su shiga taitayinsu su kuma gargaɗi Amurka daga ɓannar da hakan ka iya haifarwa. To sai dai kuma kamar yadda Birtaniya ta doge akan hana Amurka yin wannan wato amfani da waɗannan makamai, a gefe ɗaya ita kuma Germany ta goyi baya, kamar da shugaban ƙasar Germany ya ce duk da yake muna cikin waɗanda suka haramta amfani da waɗannan makamai a cewarsa, ko mun saka hannu akan dokar haramcin amfani da cluster bomb, amma kuma a wannan karan aikin da Amurka za ta yi wani aiki ne muhimmi da ba za mu sha gabanta ba. To haka zalika idan muka sake nazarta abin, za mu iya yin tambaya. Menene abin da ya sa shugaban ƙasar Germany ya goyi bayan Amurka cikin wannan ƙuduri nata tare da cewa ya san abin da za ta aikata haramtaccen abu ne, bayan shugaban Birtaniya shi kuma a gefe ɗaya ya yi facakali da a Prime Minister Birtaniya ya yi facakali da wannan ƙuduri na ƙasar Amurka, ya ƙara gargaɗar Amurka game da ainihin wato ko aiwatar da wannan hukunci da take ƙoƙarin zartarwa? Za mu iya samun amsar cewa ƙasashen Turawan Yamma waɗanda ke ƙawance da juna suna da tsare-tsaren da ake ganin kamar sukan yi wasa da hankalin mutane. A zaman da ake yi sau da yawa a Majalisar Ɗinkin Duniya game da wasu abubuwa da suke faruwa, misali zaluncin da ake wa Filisɗinawa da sauransu, za ka samu idan wasu abubuwa sun taso, idan aka samu ƙasashe da yawa sun haɗa akan dole Isra'ila ta janye daga Filisɗinu, to kuma sai a samu wata ƙasa guda ɗaya ta ce ita bata yadda ba. Ta dalilin wannan sai a ce suna da haƙƙi su ma a bi ra'ayinsu, sai kaga an yi facakali da wannan kira da sauran ƙasashe suka yi, wanda hakan zai nuna maka wataƙila bakin su ɗaya gaba ɗaya, ba su yi niyyar wato ko zartar da wannan abu ba, sai suka biyo ta wannan hanyar. Amma in ban da haka, yanda waccan ƙasa guda ɗaya ta ce bata yadda ba, sauran aka ce tana da ‘yanci, to sauran ma suna da ‘yanci, su ma suna da ‘yancin a bi ra'ayinsu, bal su suka fi haƙƙin ‘yanci saboda su suka fi yawa. To amma dama wani abu ne da ba a yi niyyar wato zartar da shi ba, sai aka fito da salon da za a yaudari hankalin duniya don a nuna duniya cewa ainihin wato ko Majalisar Ɗinkin Duniya tana da adalci, ƙasashen Turawan Yamma suna da adalci, suna ba wa kowa haƙƙinsa. Wataƙila irin wannan ne ke shirin faruwa a cikin wannan ƙuduri na ƙasar Amurka na baiwa Ukraine waɗannan miyagun makamai masu hatsari. Amma in ban da haka, me zai hana shugaban ƙasar Germany ya goyi bayan shugaban Birtaniya wajen hana Amurka zartar da wannan ƙuduri nata wanda zai iya jefa duniya a cikin yaƙin makamin nukiliya wanda duniya ta jima take tsoron faruwarsa a cikin wannan lokacin mai cike da hatsari, wanda ake ganin in yaƙin ya ɓarke zai iya zuwa da abubuwan ban mamaki wanda a baya bai haifar ba? Shi yasa ake ganin yaƙin duniya na uku in har zai kasance yaƙi ne mafi muni wanda ba a taɓa ganin sa ba a wannan duniyar, wanda zai iya shafar ƙasashe da dama, zai shafi wato zai janyo mutuwar biliyoyin mutane, domin abin ya wuce duk yanda ake tunani. To sai dai kuma wata magana da Joe Biden ya faɗi ta ɗauki hankali, ta sake haifar da wasu tambayoyi ɗin da ake ganin kamar still dai ƙasar Amurka tana tsorace sosai da Rasha a cikin wannan yaƙi. Duk wannan bayani da take na bawa Ukraine waɗannan makamai duk wani nau'i ne na wato barazana tare da ƙifaɗi. Kamar yadda CNN ta wallafa cewa Biden says war with Russia must end before NATO can consider membership for Ukraine. Dole ne a kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine gabanin ƙungiyar tsaro ta NATO ta ɗauki Ukraine a matsayin mamba ɗinta. Wannan magana ta Joe Biden akwai tambayoyi game da ita. Me yasa Biden yake ganin Ukraine ba za ta shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO ba har sai an kawo ƙarshen wannan yaƙi na Rasha da Ukraine? Na biyu, me yasa Biden bai yi wannan magana ba sai a irin wannan lokacin, musamman dab da taro da za a gabatar na ƙungiyar NATO wanda ake dab da gabatar da shi a cikin sati mai fuskantowa? Na uku, wani abu ne zai faru idan NATO ta yi azarbabin shigar da Ukraine cikin mambobinta gabanin kawo ƙarshen wannan yaƙi? Na huɗu, ta wace hanya ne za a iya kawo ƙarshen wannan yaƙi na Rasha da Ukraine? Amsoshi game da wannan batu amsoshi ne da suke buƙatar lokaci mai tsayi a yi magana a kansu. Amma a taƙaice idan muka duba za mu ga cewa Joe Biden yana ganin ba zai yiwu a kawo ƙarshen wannan yaƙi ba har sai Afwan, ba zai yiwu a shigar da Ukraine cikin NATO ba har sai an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Saboda mun sha faɗi a baya cewa shigar da Ukraine cikin ƙungiyar NATO hakan na nufin Rasha tana faɗa da NATO a fili, wanda hakan zai juyar da faɗan tsakanin, wato ya tashi da tsakanin Rasha da Ukraine ya koma wato faɗa ne tsakanin ƙungiyar NATO da Rasha da ƙawayenta. Hakan zai haifar da yaƙin duniya mafi muni wanda ake jin tsoronsa, shine yaƙin duniya na uku. Kasancewar idan ƙawayen Ukraine suka tare, suka cure, suka zama uwa ɗaya uba ɗaya, suka dunkule da ita Ukraine ɗin, suka zama suna yaƙi da Rasha a fili, to ita ma Rasha ƙawayenta irin su China za su shigo mata, zai zama na cewa an kwafsa yaƙin duniya na uku wanda ake jin tsoron faruwarsa, wanda mun sha yin wannan bayanin a baya. Na biyu, amsa ta biyu shine Biden ya yi magana a irin wannan lokacin da ake dab da za a gabatar da taron NATO saboda ya shimfiɗa da wato ko rashin yiwuwar wato ita Ukraine ɗin kada ma ta sa rai na za ta shiga cikin wannan ƙungiya ta tsaro a wannan lokacin. Haka zalika dan kada duniya ta ga an shammace ta, hankalin mutane ya raja akan yiwuwar a wannan zaman NATO za ta shigar da Ukraine cikin mambobinta, sai haka bata faru ba a zaci cewa sun gajiya. Shi yasa suka shimfiɗa tun gabanin hakan ta faru. Na uku, wataƙila Biden ya yi wannan maganar a wannan lokacin saboda yana so ya lallashi Rasha ta ƙarƙashin ƙasa, kada Rasha ta fusata ta yi wani mugun tanadi saboda jin tsoron kada Ukraine ta shiga cikin ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda wannan magana zai sa Rasha ta ɗan sassauta hare-haren da za ta iya kaiwa Ukraine, domin duk lokacin da Ukraine ta ci ɗaniyar za ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO tana ƙara himma, to ita kuma Rasha takan ƙara hare-hare akan Ukraine ne. Allah ya muku rahama. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi wata magana ce mai matuƙar muhimmanci, ko in ce wata sanarwa da Dmitry Peskov mai magana da yawun Rasha ya fitar a cewa tun a ranar 29 ga watan Jun shugaba Putin na Rasha ya yi zaunawa ta musamman inda ya gana da shugaban ƙungiyar soja ta sa kai Wagner bayan wato koyin tawaye da ita ƙungiyar ta a baya. Tun a ranar 29 sun zauna sun tattauna, inda a wannan tattaunawa ɗin ne shugaban Wagner ɗin ya ƙara jaddada goyon bayansa ga Rasha tare da yi mata biyayya bayan barazana mai ƙarfi da ya fuskanta daga Rasha ɗin na wato sakamakon da za ta iya fuskanta ita ƙungiyar Wagner sakamakon yin tawaye da ta yi wa Rasha.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya ba mu zama lafiya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.